أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبرت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu martaba, masu girma, mahaddatan Alƙur'ani mai girma, waɗanda muka haɗu a wannan wuri saboda karrama su da girmama su, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk wanda yake so ya girmama Allah subhanahu wa ta'ala, to da ya ga mahaddacin Alƙur'ani mai girma ya girmama shi, girmama shi, girmama Allah. Iyaye sarakuna da iyayen waɗannan mahaddatan Alƙur'ani mai girma, musamman uban ƙasa kuma jagora mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, da sauran 'yan majalisarsa, babban wakili kuma wanda yake shi ne babban bako na musamman, Distinguished Senate President Ahmad Lawan, wanda Distinguished Senator Uba Sani ke wakilta, kuma yanzu muka saurari jawabai akan ƙoƙarin da Distinguished Senator ya yi wurin gyara wannan wuri na musabakan Alƙur'ani. Distinguished Senator, Allah ya saka maka da alkhairi, yanda ka haskaka wannan wuri da gyarawa, Allah ya haskaka maka kuma ya saka maka da alkhairi. Da mai girma gwamnan jiha da ya ba da umarnin a yi wannan aiki mai albarka. Hakanan wakili na babban kakakin majalisa na ƙasa, wanda shine Honorable Ahmad Muhammad Chokali, wanda ya wakilce shi, da sauran wato wakilai da kwamishinoni da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisa na jiha da sauran al'umma gaba ɗaya, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka taro irin wannan taro ne mai albarka, babu taron da ya kai shi, domin taro ne na Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girma littafi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma littafi ne da ake son kowane musulmi ya iya karanta shi. Littafi ne da in ana karanta shi ana samun lada. Yanzu da mutum zai kasance yana da wata buƙata a wurin Allah, sai ya zamanto bai ɗaga hannu ya ce wa Allah, "Allah ka biya min buƙata, ka rufa min asiri, ka yi min kaza, ka min kaza" ba, sai ya ɗauki Alƙur'ani ya kama karantawa. Idan kana karanta Alƙur'ani, ka sani ibada kake yi. Karatun Alƙur'ani ibada. Don haka duk wanda ya ɗauki Ƙur'ani yake karantawa, Allah yakan yi saurin biya mishi buƙata fiye da wanda ya yi sallah ya ɗaga hannu yake ce, "Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza." Manzo Allah ya ce Allah yana biya wa makarancin Alkur'ani bukatarsa ba tare da Allah ya jira har sai ya roƙi bukatan ba.
Domin Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa, ya san bukatarsa. Don haka abin da ma mai roƙo bai roƙa ba, makarancin Alkur'ani za a bashi, saboda Allah yana kunyarsa, yana girmama shi, domin yana ɗauke da littafin Allah. Shi yasa ba abin da za mu yi wa 'ya'yanmu face mu sanya su su yi karatun Alkur'ani. Idan Allah ya yi nufin jefo wa al'umma bala'i, sai ya samu 'ya'yan wannan al'umma suna karanta Alkur'ani, to Allah yakan kau da fushinsa ga barin wannan al'umma saboda karatun Alkur'ani da ake. Ya ku mahalarta wannan taro, ina kira gare ku. Ya ku shugabanni, sarakuna da 'yan siyasa, ina kira gare ku. Matsalolin ƙasar nan da ta taso mana na harkar tsaro, matsalan ƙasar nan da ta taso na damuwa na sace-sacen mutane, na abubuwa daban-daban da yake faruwa, ba maganinsa sai mun koma wa Allah, mun yi ta istighfari, kuma mun kama Alkur'ani muna karanta. Yanzu cikin wayannan yara da suka yi haddan Qur'ani, kuna tsammanin za a samu ɗan ta'adda a cikinsu? Kuna tsammanin zai yadda a yi ta'addanci da shi? Kenan Qur'ani yana gyara mutum. Alkur'ani yana maganin da likita baya ba da maganinsa. Yanzu idan ka je wurin likita ka ce ciwon hawan jini ya kama ka, zai auna kuma zai baka magani. Ciwon kai zai baka magani. Ciwon ciki zai baka magani. Ciwon girman kai fa, ciwon hasada, ciwon munafurci, damuwa na zuciya, likita baya iya baka maganin wannan. A ina za ka samu wannan maganin? Sai ka koma wa Alƙur'ani. Ƙur'ani cewa yi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Yaya.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Kenan cikin karatun Alƙur'ani mai girma, cikin littafin Alƙur'ani akwai abin da yake waraka, waraka lima fi sudur, ga abin da ke cikin zukatan mutane. Idan an maka wa'azi, an nuna maka girman kai ba shi da kyau, sai ka tuba, ka samu magani ko baka samu ba? In an maka wa'azi hasada ba kyau, sai ka tuba ka gyara, ka samu magani ko baka samu ba? Kenan Alqur'ani na maganin da likita baya yi. Wani kissa mashhuri da ake karanta mana na Annabi Musa alaihi salam. Annabin Allah ya roƙi ruwan sama tare da mutanensa. Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa. Kun san Annabi Musa Allah yana magana da shi kai tsaye. Ga jama'a sun fita roƙon ruwa, sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ba zan ba ku ruwan sama ba. Annabi Musa ya ce, ya Allah, me muka yi ba za a ba mu ruwan sama ba? Sai Allah ya ce, a cikinku akwai annamimi mai ɗaukan maganan wannan ya kai wurin wannan don ya haɗa al'umma faɗa. Saboda shi kaɗai Allah ya ce ba zai ba da ruwan sama ba. Yau annamimai nawa muke fama da su a Najeriya? Ta hanyar waya kawai, fitinan da ake haɗawa tsakanin al'umma. Inda za ka tambayi musulmi a jihohinmu da muke rayuwa, waye farkon abokin gabansa da yake ƙi, in zai ƙirga guda 10, in ya so mu ƙirga ma, na ɗaya musulmi ne dan uwansa, na biyu musulmi ne, na uku musulmi ne, na huɗu musulmi ne. Sai ya yi jero musulmai da yake ko a masallaci suka haɗu, in ya kalle shi sai ya ji baƙin ciki ya ɗibe shi, ba don komai ba saboda abin duniya. Saboda haka annamimi mai ɗaukan magana ya kai ta hanyar social media, bala'i abubuwa iri-iri na faruwa. Irin wannan annamimin guda ɗaya ya hana samun ruwa a zamanin Annabi Musa. Sai Allah ya ce, ya Musa, saboda mutum ɗaya ba zan ba ku ruwan sama ba. Annabi Musa ya dawo ya tara jama'a ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, mutum ɗaya tak Allah ya yi fushi da shi, ya ce saboda shi ba za a ba da ruwan sama ba.
Saboda haka ya kai annamimi ka fita, ko za mu samu ruwan sama ko za mu zauna lafiya. Wannan annamimin ko wannan mai laifin ko wannan laifin ko wani mai kama da shi, sai ce ya Allah, yau shekara 40 na saba maka, yau ga ranar rufin asiri, Allah na san da ni ake yi, ni ne mai laifin nan, ya Allah na tuba, kar ka tona min asiri, Allah na tuba. Yana zub da hawaye shi kadai. Annabi Musa na ce mai laifi ka fita, mai laifin bai fita ba, sai ga ruwan sama ya sauko kamar da bakin kwarya. Ruwan sama na sauka, sai Annabi Musa ya juya ya ce ya Allah, mai laifin bai fita ba, kuma sannan ka ba mu ruwan sama. Sai Allah ya ce ya Musa ya tuba, ya ce ba zai ƙara ba, ya ce in rufa mishi asiri. Sai Annabi Musa ya ce ya Allah, to a nuna mana shi mana don gobe mu gane wanda ya hana mu samu ruwan sama. Sai Allah ya ce lokacin da yake laifin ban tona mishi asiri ba, sai lokacin da ya tuba zan tona mishi asiri. A wa inni la ghafaru liman taba.
إني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba ya gyara. Yan uwa musulmai, mu tuba mu gyara, saboda Alkur'ani mai girma na mana wa'azi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mahaddata Alkur'ani kuna da girma, kuna da daraja, amma sai ka koma ka yi aiki da Alkur'ani. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine fiyayyen halitta, amma yana zaune sai ya dubi wani sahabi cikin sahabbansa, ana kiransa Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce ya kai Abdullahi dan Mas'ud, karanto mini Alkur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya Rasulullah, yanzu kai zan karanta wa Alkur'ani, wa alaika unzil, kai aka sakar wa Alkur'ani? Sai annabi ya ce yau ina so in ji wa'azi ni da kaina, amin wa'azi. Yau ina so in ji Alkur'ani. Mai martaba sarki yana so a mishi wa'azi, gwamna yana so a mishi wa'azi, shugaban ƙasa na so a mishi wa'azi, ina so a min wa'azi, kowa na son a mishi wa'azi. In har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ce a yi mishi wa'azin tunasarwa da Alkur'ani. Abdullahi dan Mas'ud da ya tashi sai ya ɗauko suratul Nisa'i yana karantawa, yana karantawa, sai da ya kai wani aya. Alaramma, wace aya ce?
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد.
Yaya?
وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ana zuwa kan wannan aya sai ga hawa yana zubowa a fuska mai daraja, fuskan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi na jin wannan aya sai yana cewa dan Mas'ud, hasbuka al'an, hasbuka al'an, karatun ya isa, wa'azin ya shiga, wa'azin ya shiga. Mai aya ke faɗi? Yaya al'amarin zai kasance in yinin kiyama yayi? Kowace al'umma za a zo da mai ba da shaida a kanta. Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a zo da kai kana mai ba da shaida akan wannan al'umma, su ma suna tabbatar da ka isa da saƙon Allah. Annabi sai ya fashe da kuka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce man kana yuhib an ya'lama annahu yuhibbu Allah falyaqra al-Qur'an. Man kana yuhibbu an ya'lama annahu yuhibbu Allah falya'rid nafsahu ala al-Qur'an. Duk wanda yake so ya gane cewa yana son Allah, yana son manzon Allah, to ya bijiro wa kansa da Alqur'ani. Idan ya ɗauki Qur'ani ya saurara, ya ji ayan da ya umarni ya ɗauka ya bi. A matsayinka na jagora, Qur'ani ya umarce ka da adalci, kenan Qur'ani ya maka wa'azi. A matsayinka na mai dukiya, ka fidda zakka kai, Qur'ani ya maka wa'azi. A matsayinka na matashi, Qur'ani ya ce kai da'a wa Allah, kai wa manzon Allah, ka ji kai. A matsayinka na mai ainihin wato kowace irin sana'a, ka bijiro da Qur'ani, kaga kana son Qur'ani. Ma'anan son Qur'ani ba wai ranar rantsuwa a majalisa karate Qur'ani, karantse da Qur'ani, in an zo kuma kai wani abu daban ba. Kenan Qur'ani yayi gefe kuma kai gefe. In ana son a gane imani ka, shine Alqur'ani ya zama to mai maka wa'azi. Yan uwa, muna fatan Allah ya sa Qur'ani ya mana wa'azi, mu ɗauki wa'azin Alqur'ani. Wayannan wayanda suka yi haddan Qur'ani, ina taya iyayensu murna, domin iyayensu za a yi musu naɗi gaban Allah ran tashin kiyama. Don haka ina fata Wannan taro yadda aka haɗu lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya. Sauran masu jawabai da kuma duk wanda suka taimaka saboda wannan taro ya tabbata ya kawo haka, muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga ƙarshe, mu yi amfani da wannan lokaci mu roƙi Allah, ana fuskantar lokacin siyasa. Shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya sa ya gama lafiya. Bayansa Allah ya sa mu samu wanda zai biyo baya mutumin kirki. Tun yanzu ya kamata mu ringa yin addu'a. Gwamna Nasir El Rufa'i zai gama, Allah ya sa ya gama lafiya. Irin wannan ci gaba da ya kawo a jiha, Allah ka zaɓa mana wanda zai biyo bayansa mutumin kirki, wanda zai zo ya irin wannan aiki kuma zaman lafiya ya tabbata. Tun yanzu za mu kama roƙon Allah, mu yi amfani da wayannan mahaddata Alƙur'ani da wuraren karatun Alƙur'ani, muna roƙon Allah ya mana zaɓi na ƙwarai. Idan mun maida al'amarin ga Allah, sai ga Allah ya mana zaɓin mutanen kirki. Ina fata Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan taro, mai martaba sarki da sauran duk wanda suka samu dama halarta. Ina addu'a Allah shi mana jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.